Babbar kotun jiha a nan Kano ta yanke wani matashi hukuncin shekaru 21. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta tabbatar da Bashir Macina a matsayin ɗan takarar sanatan Yobe ta Arewa. Wasu 'yan bindiga sun kai hari ofishin shiya na hukumar 'yan sanda a jihar Kogi. Tuma da kanun labaran aka saurara, yanzu kuma sai cikakkunsu. Sunana Ashir Umar. Babbar kotun jiha da ke zamanta a Miller Road ta aike da wani matashi gidan ajiya da gyaran hali na shekaru 21 sakamakon samunsa da laifin keta mutuncin wasu ƙananan yara mata guda biyu. Matashin ɗan asalin ƙauyen Garin Malam da ke nan Kano ya amsa laifinsa ne bayan gabatar da shi a kotun da lauyoyin gwamnati suka yi. Rahoton Abubakar Haruna Galadanci.
Kotun da ke zamanta a rukunin manyan kotunan jiha da ke Miller Road, ƙarƙashin mai shari'a Hadiza Suleiman, ta yanke wa wanda ake tuhumar Inusa Ubale shekaru 21 a gidan ɗan Kande, bisa samunsa da laifin cin zarafin wasu yara waɗanda shekarunsu na haihuwa ba su wuce 12 zuwa 13 ba. A takardar tuhumar 'yan sanda dai sun tuhumi Inusa Ubale, mazaunin ƙauyen Kadawa da ke ƙaramar hukumar Garin Malam a nan Kano, da cewa a wata rana cikin watan Agustan shekarar 2016 ya yaudari waɗannan yara mata, inda ya kai su ɗakin wani abokinsa mai suna Ubasan Kira, wanda a nan ne dai ya ci zarafinsu. Laifin da ya saba da sashi na 283 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. Mai shari'a dai ta bayyana cewa waɗanda suke ƙara, wato lauyoyin gwamnati, sun gamsar da kotu da shaidu da kuma ƙwararan hujjojin da kotu ta gamsu cewar wanda ake tuhuma ya aikata laifin. Har wa yau shi ma Inusa Ubale wanda ake tuhuma ya tabbatarwa da kotun cewa babu shakka laifin da ake tuhumarsa da shi ya aikata, sai dai ya nemi afuwar kotu. A lokacin da take karanta hukuncin, mai shari'a Hadiza Suleiman ta bayyana cewa kotu dai ta gamsu da tuhumar 'yan sanda, har ma dai da shaidun da lauyoyin gwamnati suka gabatar da kuma hujjoji akan wanda ake tuhumar aikata cin zarafin ga ƙananan yaran, wanda a dan hakan ne ma zai tafi gidan ɗan Kande na shekaru 21 fara zaman tun daga ranar da aka kama shi. Abubakar Haruna Galadanci, Premier Radio.
Tamar gaida Haru, wato Abubakar Haruna Galadanci a cikin wannan rahoto. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta tabbatar da Bashir Macina a matsayin ɗan takarar sanatan Yobe ta Arewa ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Hukumar ta yi watsi da sunan Ahmad Lawal da jam'iyyar APC ta gabatar mata tun da fari. Idan ba manta ba, a zaɓen fitar da gwani da aka yi na APC jihar Yobe a wajen zaɓen sanatoci, Bashir Macina aka bayyana a matsayin wanda ya lashe zaɓen da yawan ƙuri'un da suka kai kimanin 289 daga cikin 300. Dambarwar ta kunno kai ne bayan da APC ta sauya sunan Macina da Sanata Ahmad Lawal bayan da lauyan ya sha kayi a zaɓen ɗan takarar, wato bayan da ya sha kayi a zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa a hannun Bola Ahmed Tinubu, inda APC ta tabbatar da cewa an yi zaɓen ɗan takarar sanatan ne a sirrince, kuma Sanata Ahmad Lawan ne ya lashe zaɓen. Jam'iyyar APC ta ƙasa ta ƙaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓen gwamna a jihar Osun. Shugaban jam'iyyar Abdullahi Adamu, wanda na daga cikin manyan jagoran da suka halarci wajen taron ƙarƙashin jagorancin gwamna Babajide Sanwo-Olu na jihar Lagos da kuma gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, wanda gwamna Sanwo-Olun bai samu halartar bikin ba na ƙaddamarwa sakamakon wani aikin ƙasa da aka ce ya sha kansa. Shugaban ƙungiyar malamai ta ƙasa reshen jihar Kano, Malam Muhammad Abubakar Hambali, ya bayyana korar malamai sama da biyu da gwamnatin, wato sama da 2,000 da gwamnatin jihar Kaduna ta yi a matsayin abin da ya saɓa wa ka'ida. Kalaman nasa sun biyo bayan ƙudirin aniyar uwar ƙungiyar tasu na tsunduma yajin aiki a ƙasa baki ɗaya idan har gwamnatin jihar ta Kaduna ta gaza dawo da malaman da ta kora, ciki har da shugaban ƙungiyar na ƙasa Audu Amba. Yayin zantawarsa da Premier Radio, shugaban ƙungiyar reshen jihar Kano Malam Muhammad Abubakar Hambali ya ce za su kuma ɗauki matakin da ya dace.
Mun kalli wannan yunkuri da gwamnan Kaduna El Rufa'i ya yi a matsayin wani abu ne da ya shi ba bisa doron ka'ida ba, wani abu ne na rashin kyautatawa da rashin jin kai na ɗan adam a rayuwa. Wani abu ne da aka yi wa shari'a karan tsaye. Saboda haka mu ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa ba mu amince da wannan ba, ba mu lamunta ba, ba za mu amince da shi ba. Muna kira da babban murya da dukkan wanda ya isa a wannan ƙasa da ya shigo cikin al'amuran domin a samu daidaito. Domin duk sanda ka raba ɗan adam da abincinsa, sana'a, ka ɗauki matakin da ya dace da ƙasa da yi na wajen koran mutum a aiki, ba ka kama shi da laifin wannan abu ba karaman zalunci ne da shi kyautata ba. Saboda haka mu ƙungiyar malaman makaranta ba mu amince da wannan ba, kuma za mu ɗauki dukkan matakin da ya daidai da doka na magance wannan matsala insha Allah.
Ƙungiyar ta NUT ta ce maimakon korar malamai, kamata ya gwamnati ta wato gwamnatin jihar ta Kaduna ta riƙa baiwa malaman horo kan ayyukansu. Hukumar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano NDLEA ta ce akwai buƙatar gwamnati ta yi ƙoƙari ta kammala aikin gina wurin da aka tanadar domin killace yaran da ake kaiwa hukumar da suka fada halin shaye-shaye. Kwamandan hukumar ta NDLEA na jihar Kano, Abubakar Idris Ahmad, ne ya bayyana hakan yayin taron manema labarai da ya gudanar a wato da ya gudana a Juma'a na a ofishinsa. Wakilin wato wakiliyar Hafsat Nasir Umar da ta halarci taron ta haɗa mana wannan rahoto.
Shugaban hukumar na wannan jawabi ne a daidai lokacin da aka shiga makon bikin ranar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta duniya. Abubakar ya ce a nasarorin da hukumar ta samu daga watan Janairu zuwa yanzu ya haɗa da kama gonakin da ake noma tabar wiwi a ƙananan hukumomin Ɗanbatta, Bichi, Dawakin Kudu, Kiru da kuma Gwarzo, kamar yadda ya yi ƙarin bayani.
Cikin wannan lokaci samu gano wuraren da ake shuka tabar wiwi a wurare daban-daban a cikin jihar nan. Akwai wanda muka samu a ƙaramar hukumar Bichi, akwai wanda muka samu a nan a Dawakin Kudu, akwai wanda muka samu a ƙaramar hukumar Gwarzo, akwai wanda muka gani samu a ƙaramar hukumar Kiru, sannan kuma akwai wanda muka samu a ƙaramar hukumar Ɗanbatta. A dukansu waɗannan wurare da aka samu duka taban da aka samu cikin tabar wiwi ɗin, ma'aikatanmu sun tuge su duka an ƙona.
Kwamandan ya kara da cewa hukumar ta kama wani da laifin safarar miyagun ƙwayoyi, kuma tuni kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Ya kara da cewar daga watan Janairu zuwa yanzu sun kama adadin mutane 1,887 da laifin safarar miyagun ƙwayoyi cikin jihar Kano.
Kayayyakin maye mun samu mun kama jimla ya kai ton 12 a wannan shekara. A bara kuwa wannan lokacin kamar ton 8 muka kama. Sannan mun samu jama'a da muka kama da suke da hannaye daban-daban cikin wannan lamari. A wannan shekara mun samu mutane 1,882 wanda muka kama. Sannan wanda aka gurfanar a gaban kotu mun samu mutane 185 da aka gurfanar da su gaban kotu, wanda a cikinsu guda 76 an yanke musu hukunci. A 76 nan 70 maza, shida mata, wanda aka riga aka yanke musu hukunci. Kuma a cikin wanda aka yanke musu hukunci a kotu akwai wani bawan Allah wanda aka same shi da kawo abun nan, wani magani aka kama shi da shi pentazocine, na ga gram 400 aka kama shi da shi, an yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai.
Abubakar Idris ya kara da cewar wannan nasarori da suka samu sun faru ne sakamakon irin gudunmuwar da masu ruwa da tsaki na jihar ke bayarwa domin ganin an kawo ƙarshen wannan ɗabi'a. Kwamandan ya kuma ƙarin kira ga iyaye da su ci gaba da sa ido akan shige da ficen 'ya'yansu domin sanin halin da suke ciki. Taken bikin na wannan shekara shine magance ƙalubale a cikin matsalolin lafiya da na jin ƙai. Hafsat Nasir Umar, Premier Radio.
Ta gaida Hafsat Nasir Umar a cikin wannan rahoto. Hukumar kula da muhalli ta ƙasa NESREA ta miƙa tsuntsayen aku guda 97 ga gidan adana namun daji na jihar nan. Da ke tabbatar da karɓar akun, daraktan hukumar kula da dabbobi ta jihar Kano, Muhammad Danjuma Ado, ya bayyana cewa hukumar hana fasakori ce ta kama tsuntsayen sakamakon karya dokar ƙasa da ƙasa da aka yi.
Waɗannan tsuntsaye 99 da ake kira aku, kuma custom ce da ke shiryar Kano da Jigawa suka kama su kuma suka miƙa wa hukumar NESREA. Dalilin kama sun dai shine saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa da aka yi, saboda Najeriya tana daga cikin ƙasar da ta sa hannu akan dokokin da suka shafi cinikayya tsakanin ƙasa da ƙasa akan harkar dabbobin daji. Saboda haka muna shawartar masu irin waɗannan kasuwanci da su kiyaye dokokin domin gudun asara a cikin sana'arsu.
Ya kuma ƙara da cewa gidan adana dabbobi na Kano zai kasance kan gaba wajen kula da akun har sai an kammala bincike. Ya ƙara da cewa ya kuma shawarci al'umma da su baiwa gwamnati haɗin kai wajen kawo rahoton duk wani mara kishin ƙasa da aka samu da gudanar da aikin fasakorin dabbobin daji zuwa makwabta. Babban limamin masallacin Juma'a na Ansaru Sunna da ke Fage, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya tunatar da al'umma muhimmancin goman farko na watan Zulhijja da muka shiga. Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana haka ne a huɗubar da ya gabatar a yau Juma'a masallacin da ke nan Kano. Sheikh Daurawa ya kuma ce yadda kwanakin goma na farkon wannan wata suke da muhimmanci, akwai buƙatar al'umma su himmatu ƙwarai da gaske domin bayar da sadaka ga mabukata.
Bayani akan falalar goman farko na watan Zulhijja da kuma abubuwa da Allah ya kunsa na alkhairi a cikin darare da kuma wato yammatu na wannan kwanaki guda 10, wanda daga ci akwai ranar Arfa, akwai kuma ranar babbar sallah. Ya kamata kowa ya yawaita ayyukan da yake na alheri a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Daga ciki mutum zai iya yin sauka Alkur'ani, zai iya shigala da zikiri ko salatin Annabi ko istighfari, zai iya yin azumin kwana 9, kuma zai iya yin azumin ranar Arfa wanda za a kankare masa zunubin shekara 2, kuma zai iya siyan ragon layya, zai iya yin sadaka ta hanyar yi wa yara musamman marayu da 'ya'yan talakawa ɗinkin sallah, da kuma zawarawa da marasa ƙarfi a basu turmin wato atamfa domin su yi sallah, ko kuma siyan shinkafa a raba mutane samu yadda za su yi tuwon sallah. Koran ayyukan alheri waɗanda ake ninninka su, saboda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce babu wasu kwanaki da Allah yake son ya ga ana ninninka ayyukan alheri kuma suka fi soyuwa zuwa ga Allah kamar waɗannan kwanaki guda 10 na wato farkon watan Zulhijja.
Sheikh Daurawa ya kuma buƙaci al'umma da su tabbatar da sun zaɓi shugabannin da za su samar wa ƙasar nan ci gaba da kuma sama wa al'umma hanyoyin da za su taimaka wa ci gaban rayuwarsu. To daga jihar Kaduna, al'ummomin garin da ke yankin Zaria na jihar sun koka kan karuwar afkuwar haɗura a yankin. Sun ce a kullum akan samu rahoton haɗura kimanin uku a yankin waɗanda ke haifar da asarar rayukan al'umma akan wannan babban titi sakamakon girmanta da kuma wato sakamakon girmansa da kuma yawan ababen hawa da ake samu a yau da kullum. Hanyar ta Abuja zuwa Zaria hanya ce da ta haɗa jihohin kudanci da kuma arewacin ƙasar nan mai tarin al'umma. Wani daga cikin jagorori a yankin ya ce tunda aka mai da hanyar tagwaye lokacin mulkin soji suka fara tsintar kansu a cikin wannan gagarumar matsala. Ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta jihar Kaduna da su samar da gadar sama ko kuma ta motoci domin tsallakawa da nufin rage asarar rayukan da ake afkuwa yau da kullum. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan ɗaki yaɗa shirye-shirye na Premier Radio, gidan rediyo na gari na kowa da ke yaɗa shirye-shiryen ta kan mita 200.7 a zangon FM. Za ku iya sauraron mu a shafinmu na intanet a premierradio.ng ko a bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Twitter, Instagram da TikTok a Premier Radio 200.7 FM. Tuma da labarkanmu da dawowa, suna na Ashir Umar da ke karanto muku labaran a daidai wannan lokaci. Za ma ku iya kallon mu kai tsaye ta shafinmu na Facebook. Ma'aikatar muhalli ta jihar Kano ta yi kira ga al'umma da su guji jibge shara a cikin magudanan ruwa domin kaucewa daga samun ambaliyar ruwa a faɗin jihar baki ɗaya. Kwamishinan ma'aikatar muhalli na Kano, wato Dr. Kabiru Ibrahim Getso, shine ya bayyana hakan jim kaɗan bayan da ya jagoranci aikin tsaftar muhalli da ke kula da kasuwanni, tashoshin motoci, ma'aikatu da kuma hukumomin gwamnati wanda ya gudana a wannan rana. Wakilin Ibrahim Aminu Rimin Kebi na ɗauke da ci gaban labarin.
Kwamishinan wanda ya samu wakilcin babban sakataren ma'aikatar muhallin, wato Malam Adamu Abdu Faragai, yana mai bayyana cewar a yanzu haka gwamnatin Kano tana iya bakin kokarinta wajen tsaftace muhallin. A don haka ne ma buƙaci al'umma da su ba da tasu gudunmuwar domin ganin an cimma nasarorin da aka sanya a gaba.
Faragai ya kuma tabbatar da cewar gwamnatin Kano za ta kwashe dukkanin sharar da aka jibge a ƙwaryar birnin jihar nan domin sake farfado da harkokin tsafta a koda yaushe.
Gwamnati, kamar yadda ka faɗa, ta zaɓi manyan-manyan magudanan ruwa a cikin birnin Kano da zagayenta, ta tsaftace su, ta katse su. Kayan aikin da za a yi an yi, an katse, an fitar, ana ɗebe. Sauran da ba za a iya shiga daga gwamnati ba suna cikin lunguna, shine wanda ake cewa mutanen lungunan don Allah kowa ya ƙoƙari fito da shi bakin titi. Kuma ko da ka ɗebo ta ka ajiye ka ga wanzo gurin da gaggawa ba, wallahi wani wajen muka ko baka yi laifi ba. Kuma muna da ɗayan kiran wanda duk ba su yi ba inda sarari su yi fito da ita bakin titi zo su faɗa, za mu ɗauke insha Allah.
A hannu guda ko babban sakataren ma'aikatar muhallin, wato Malam Adamu Abdu Faragai, ya buƙaci al'ummar jihar nan da su zauna a gidajensu gobe Asabar domin tsaftace muhallan nasu kamar da yadda aka saba a dukkanin ƙarshen wata daga ƙarfe 7 zuwa 10 na safiya.
Wannan abu ba sabo ba ne. Zarar ka ce Asabar ɗin ƙarshen wata, al'ummar jihar Kano abin da yake zuwa musu zuciyarsu akwai wannan harkar tsaftace muhalli. Duk da dai an ɗan samu ɗan tsaiko sakamakon wasu ɗan aikace-aikace da ya bujuro wanda ya sha kan gwamnati na yin haka ɗin. Amma Allah da ikonsa mun dawo. Gobe Asabar 25 insha Allah ita ce ranar tsaftace ko ina da ko ina da birnin Kano da faɗinta, ko kuma ma ce da kai jihar Kano gaba ɗayanta. Za a zauna kamar yadda aka sani daga 7 zuwa 10 na safiya dan ka daɗa katse wannan batumin naka, ka daɗa shashshare guraren ka, ka fito da shi waje in Allah da gwamnati za ta ɗauka.
A yayin aikin tsaftar muhallin, babban sakataren ma'aikatar, wato Malam Adamu Abdu Faragai, yana tare ne dukkanin 'yan kwamitin aikin tsaftar muhalli. Ibrahim Aminu Rimin Kebe, Premier Radio.
Ta gaida Ibrahim Aminu. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar kama wani matashi ɗan shekaru 24 bisa zarginsa da bugawa ƙanin mahaifinsa taɓarya a ka, wanda ya sanadin mutuwarsa. Rundunar ta yi nasarar kama matashin ne mai suna Jibril Sha'aibu, wanda ya fito daga yankin ƙaramar hukumar Kunci a nan Kano. Wakiliyarmu Afiya Haruna Ado na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Ana dai zargin matashin ne da kwaɗawa ƙanin mahaifinsa taɓarya a kansa, ko da hukumar 'yan sanda ta samu wannan rahoto ta yi ƙoƙarin garzayawa da shi asibitin Murtala Muhammad da ke nan Kano sakamakon raunin da ya samu a kansa. Jibrin bayan ya gama aikata wannan laifi sai ya yi ƙoƙarin guduwa, wanda a ƙarshe dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar kama shi. A zantawarsa da manema labarai, matashin da ake zargi da kwaɗawa ƙanin mahaifinsa taɓarya ya bayyana cewa babu abin da ya yi masa, kawai dai a lokacin firgita yake idan ya ga mutum a kusa da shi.
To ga ka a wajen 'yan sanda, laifin me kai aka kamo ka?
Kisa.
Wa ka kashe?
Ƙanin babana.
Ya sunansa?
Abdullahi.
Me ya maka ka kashe shi?
Ba abin da ya mun a lokacin, ni ɗin firgita nake yi, ban yadda da kowa ba.
Da me ka kashe shi?
Taɓarya.
A ina ka samo taɓaryar?
A nan ƙofar gida take.
Me ya maka?
Ba abin da ya mun. Tsorata nake yi da duk wani ɗan mutum da ya taho kusa da ni.
Da me da me kake sha?
Fari da taba.
Ya sunan farin?
Exol.
Wace irin taba?
Wiwi.
Ka kai shekara nawa kana wannan shaye-shayen?
Na kai shekara 8.
Shi ma a nasa ɓangaren mahaifin wanda ake zargi, Malam Sha'aibu, ya ce shi ma kansa ɗan nasa ya fi ƙarfinsa.
Ni ne baban yaron nan, amma ni ma kaina ban ji daɗin da Allah ya sa ya yi haka ba. Ni ina neman a taimaka min, kuma ina ta jan kunnen haka, kullum faɗa nike masa, kullum faɗa nike masa bayyaji.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bakin kakakinta ya bayyana yadda aka yi nasarar kama wannan matashi.
Wannan matashi mai suna Jibrin bayan ya aikata wannan aika-aika sai ya gudu, wanda umarnin kwamishinan 'yan sanda na Operation Puff Adder ya sa aka kai ga nasarar kamo shi. Bayan an kama Jibrin an miƙa shi wato asibitin masu taɓin hankali na Dawanau da ke nan cikin garin Kano, wanda shi ma aka tsare shi wato na tsawon watanni 3. Ranar 18 ga watan 6 na wannan shekara ta 2022 likita daga asibitin Murtala ya tabbatar da cewa wannan mutum fa mai suna Abdullahi ya rasu. Haka zalika su ma asibitin Dawanau suka sallamo Jibrin, suka ce ai ya warke ga wannan cuta da ya samu ta dalilin shaye-shaye.
Wakilin garin da lamarin ya faru, wato Juddadi da ke karamar hukumar Kunci, Malam Sani Magaji, ya shawarci iyaye da su ringa sa ido akan 'ya'yansu da kula da tarbiyyarsu. Afiya Haruna Ado, Premier Radio.
Ta gaida Afiya Haruna. Kasuwar canjin kuɗaɗe ta Wafa kasuwa ce da ke da tasiri a fagen kasuwanci a ko'ina. Sai dai a nan jihar Kano 'yan kasuwar sun ce yanayin da ake ciki yanzu haka a duniya na yaƙin Ukraine da Rasha ya yi matuƙar taɓa kasuwancin nasu, sannan kuma ya haifar da tashin dala a kasuwar ta duniya gaba ɗaya.
Wajen baiwa kasuwancin matsala. Akan wannan batu, wakilinmu Ismail Faruk Makama ya tattauna da shugaban wannan kasuwa ta Wafa, Yusuf Labhani Abdullahi, ga kuma yadda tattaunawar tasu ta kasance.
Kasuwar Wafa dai na ɗaya daga cikin manyan kasuwannin Kano. Hasali dai kasuwa ce da ake canjin kuɗi na ƙasashen waje. Wannan kasuwa tana tasiri ne akan canjin kuɗaɗe. 'Yan kasuwa dai da suke mu'amala da ƙasashen waje da kuma matafiya waɗanda suke fita zuwa ƙasashen waje su ne waɗanda mafi yawanci suka fi hada-hada da wannan kasuwa. Sakamakon yadda dala take da tasiri akan harkokin kasuwanci a duniya, hakan ta sa dala ta yi tsada a duniya. Akan wannan batu dai mun tattauna tare da ciyaman ɗin wannan kasuwa ta Wafa.
Sunana Yusuf Nabahani Abdullahi, shugaban riko na kasuwar Wafa masu canjin kuɗi Al'amanat Association. Alhamdulillah dai kamar kowane kaya mu ma kayan canji haka yake, idan bukatarsa ta yawaita zaka gani farashinsa ya karu, haka kuma idan ba a bukatarsa zaka ga farashinsa ya ragu. Kamar yanzu rikicin nan da aka yi na Ukraine ya jawo kusan kayayyaki ta yayi sama, to kuma kamar yadda kasuwa hannun jari ta ita ma take ta kaiwa sauka da tashi, to haka mu ma duk irin wannan abubuwan yana shafar mu. Duk inda ka sani dama kuɗin ƙasar waje a ko ina ne ma yanzu an samu canji ƙasashen duniya cewar abubuwa duk sun ta'azzara, to mu ma haka abin ya shafe mu. Dala kullun ƙara kuɗi take a gaskiya, kuma matsalolin tattalin arziki da ya zama ya shafi kusan duniya baki ɗaya, to mu ma ya shafe mu. Amma mu a ɓangaren mu kamar dangane da tafiya alhazai, yanzu mu muna ɗan yin ƙoƙari a irin hikimomi irin namu, mukan ɗan samo riyal ɗin muna kawo shi dan ya zama ya sauƙaƙawa masu tafiya, an samu sauƙin sa. Magana ta gaskiya mun yi abin da ake cewa an yi saki ko aure ya mutu tsakaninmu da bankin tsakiya, wato bankin wato CBN kenan. An samu matsala, sun yi garaje, sun daina bamu kayan siyan dalar da suke saida mana. To gaskiya wannan ba ƙaramin koma baya aka samu ba, wanda da Allah ya sa sun yi nazari da yanayin yadda muke tafi da abubuwanmu, to da mu ne abokan shawara, sai su nemi shawarwarinmu, mu ba su shawara akan yadda abin zai yi sauƙi, mu ci gaba da yi, suna ba mu dalar muna siyarwa da mutane don jama'a su amfana su samu sauƙin tsadar tata. Amma tun da suka yanke mu yanzu ba sa ba mu kusan shekara guda, gaskiyar magana ba mu da wata alaka kai tsaye, sun dai mana izini mu je mu nemo duk inda za mu iya samu dala mu samu mu ba kwastomomi.
A wannan lokaci dai gwamnatin Najeriya ta taka rawar gani wajen kasuwancin kuɗaɗen ƙasashen waje. 'Yan kasuwan dai canjin kuɗaɗe sun fi so a ƙyale su su ci gashin kansu da kansu a harkar kasuwancin kuɗaɗen ƙasashen waje. Amma gwamnati ta yi babakere akan wannan kasuwanci na kuɗaɗen ƙasashen waje. Ismail Faruk Makama, Premier Radio.
Ta gaida Ismail Faruku Makama. Da sanyin safiyar wannan rana ta Juma'a ne wasu 'yan bindiga suka kai hari ofishin shiya na hukumar 'yan sanda da ke Eka Ohizenyi a karamar hukumar Ekehi da ke jihar Kogi. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun dirarwa garin ne da misalin wato a daren jiya Alhamis, inda suka yi nasarar tada wani bom a ofishin 'yan sandan wanda ya sanadiyar mutuwar wani sufeto. Wani shaidar gani da ido, Malamin Abubakar, ya shaida jaridar Daily Trust cewa bom ɗin farko da maharan suka jefa cikin ofishin ya lalata rabin ginin yayin da ya yi wata ƙara mai tsananin gaske. Ya ce maharan sun ci gaba da yin yadda suke so bayan da suka shafe fiye da sa'o'i 2 ba tare da ɗaukan ko kuma ɗaukin jami'an tsaro ba, wanda bayan haka ne kuma suka farfasa tagogin masallacin da tagogin wani masallaci da na mujami'ar garin, waɗanda dukkaninsu na kusa da ofishin 'yan sandan. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kogi, Edward Boka, ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP William Aya, ya ce ya ba da umarnin kai ƙarin jami'an tsaro yankin da abin ya faru. Kana ya tabbatar da rasuwar Sufeton Jibril, wato mai suna Jibril, a harin. To daga haka kuma za mu tsallaka fagen wasanni, inda gamayyar mamallaka ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙasa suka dakatar da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, Raja Yahaya Jambul, har sai abin da hali ya yi, sakamakon halin rashin ɗa'a da ya nuna a lokacin da suka wato a lokacin wasan Dakkada FC da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Kano Pillars a jiya Alhamis. Ga ƙarin bayani a rahoton da wakilinmu Ahmad Hamisu Gwali ya haɗa.
Sanarwar dakatar da Alhaji Suraja Yahaya Jambul na zuwa ne bayan da shugaban mamallaka ƙungiyar na ƙasa, Barista Ishaq Ɗanladi, ya fitar, inda ya ce shugaban na Kano Pillars zai fuskanci kwamitin ladabtarwa don kare kansa kafin a sake shigar da shi cikin harkokin wasanni a ƙungiyar. Tun da fari dai a ranar Alhamis, a wasan da Pillars ta fafata da Dakka da FC a wasan mako na 31 na gasar NPFL, aka hango Suraja Jambul a cikin wani faifan bidiyo yana kaiwa mataimakin alkalin wasa naushi a yayin fafatawar, lamarin da ƙungiyar ta bayyana a matsayin abin takaici wanda kuma ba za ta aminta da shi ba. Wannan lamari dai ya sa ƙungiyar fusata kan halin da Suraja Yahaya Jambul ya aikata. Rashin da'ar da ya aikata dai na zuwa ne ƙasa da sa'o'i 48 bayan wani taron haɗin gwiwa da kamfanin shirya gasar LMC ya gudanar, inda ya gargaɗi game da ayyukan da za su iya haifar da mummunan zato ga gasar. To sai dai faruwar wannan lamari, mai magana da yawun ƙungiyar Ridwan Idris Malika Garu ya shaida min cewa
Gaskiya ne, kamar yadda ka gani a kafafen sada zumunta da yawo cewar ƙungiyar masu ƙungiyoyin ƙwallon kafa na Premier na ƙasa dakatar da shugaban hukumar gudanarwa na Kano Pillars Alhaji Siraji Shaibu ta shiga cikin harkokin ƙungiyar masu ƙungiyoyin ƙwallon kafa na Premier na ƙasa, sakamakon kamar yadda ka ce abin da ya faru a wasan da kada da zuwa zancen da nake maka, muna dakon mu ga sun ɗauko shi a rubuce kamar yadda yake a bisa doka. Muna fatan idan har ya zo a bayyane ko kuma a rubuce wanda yake hukumance ya same mu, shine za mu iya amfani da shi a matsayin aiki. Amma kamar yadda ka gani a kafafen yada labarai na sada zumunta kuma duk mun gan shi, kuma shi kansa shi ma gan shi, kuma ita kanta hukumar gudanarwar ƙungiyar ta Kano Pillars tana ƙoƙarin ta ga abubuwan da suka faru da kuma yadda shi al'amarin ya faru.
A wani labarin kuma, ɗan wasa Victor Mbaoma ya kammala komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mamelodi Sundowns daga Enyimba. Ɗan wasa Mboma tuni ya sanya hannu a kwantiragin shekaru 2 a ƙungiyar. Victor Mbaoma dai a yanzu shine ɗan wasan da ya fi kowa zira ƙwallo a gasar Firimiya ta ƙasa da ƙwallaye 16. Daga nahiyar Turai kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na shirin kammala cinikin ɗan wasan Bayern Munich da ƙasar Poland Robert Lewandowski akan kuɗi fam miliyan 34. Sai kuma kyaftin ɗin ƙasar Portugal Cristiano Ronaldo ya nuna rashin jin daɗinsa sakamakon yadda misayar 'yan wasa ƙarƙashin jagorancin sabon mai horar da ƙungiyar ta Manchester United Erik ten Hag ke gudanarwa. Sai kuma tsohon dillalin ɗan wasa Neymar ya ce yana mafarkin nan gaba ɗan wasan mai shekaru 30 zai lashe gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai a PSG, inda kuma ɗan wasan tsakiyar ƙasar Denmark Christian Eriksen na ci gaba da yiwuwar komawa Manchester United domin ci gaba da fafata wasa. Amala Mishi Gwale, Premier Radio.
Ta gaida Ahmad Hamisu ɗauke da rahoto a kan wasanni. Wanda da haka ne kuma muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama ga maimacin kanun su. Kun ji cewa babbar kotun jiha nan Kano ta yankewa wani matashi hukuncin shekaru 21. Yayin da muka kawo muku rahoton cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta tabbatar da Bashir Machina a matsayin ɗan takarar sanatan Yobe ta Arewa. Wasu 'yan bindiga sun kai hari ofishin shiya na hukumar 'yan sanda a jihar Kogi. To a madadin kowa da kowa, musamman Khadija Ahmad Ismail da ta sada da ku, sunana Ashir Umar nake cewa sai an ku.